Masu kallonmu da kuma sauranmu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon jikonmu na sharhin jaridunmu na wannan mako. Inda za mu soma muku da jaridar Sahel da ta rubuta a shafinta mai lamba 10659 na ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024. Jaridar ta taɓo batun ziyarar Firayim Minista tare da tawaga suka yi ne a ƙasar Rasha. Inda jaridar ta ce tawagar da suka raki Firayim Minista, makasudin dai wannan tafiyar yana da nasaba ne da haɗin gwiwar sojoji wanda shine aka ɗorawa ɗan ba. A cikin halin da yankin Sahel yake na fama da 'yan ta'adda masu da'awar jihadi, ƙasar Nijar tana da buƙatar kayayyakin aiki na zamani daga ƙasar Rasha saboda fuskantar 'yan ta'adda, in ji jaridar ta Le Sahel. Jaridar ta ce ƙasar da ta kama hanyar neman 'yancinta da kuma mutuncinta, wanda ta kawo ƙarshen mulkin mallaka da kuma korar dakarun ƙasar Faransa wadda ta mulki ƙasar ta Nijar. Daga yanzu da ƙasar ta Nijar tana iya ƙulla yarjejeniya da ƙasar ta Rasha domin mallakar makamai na zamani domin fuskantar 'yan ta'adda, in ji jaridar ta Le Sahel. Ƙasar ta Nijar ta kasance cikin takunkumai tsawon watanni 6, tana da buƙatar taimako na ƙasar ta Rasha, musamman ma ta ɓangaren cimaka da kuma takin zamani, in ji jaridar ta Le Sahel. Sai kuma a nata ɓangaren jaridar La Nation ta rubuta a shafinta mai lamba 1421 na ranar 15 ga watan Janairun shekarar 2024, inda jaridar ta ce bayan da wasu ƙasashen Turawa suna tsammanin cewa ƙasar Nijar ba ta iya ƙulla hulɗa da su ba, ƙasar ta Nijar ta tsaya ta tantance ƙasashen da za su yi hulɗa da ta saboda ci gaban ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya. Jaridar ta ce batu ne na neman abokanan hulɗa da za su mutunta martabar ƙasar ta Nijar, ƙasar da ita kaɗai ta san abin da take buƙata da bai kai sai an zana ba, in ji jaridar ta La Nation. Jaridar kuma ta ƙara da cewa ƙasashen da ke son hulɗa da mu sai sun kasance masu bin shari'a, saboda kowa bai fi mu sanin irin waɗannan muradu muke buƙata ba, in ji jaridar ta La Nation. Jaridar kuma ta sake cewa duk wani da ke son ya taimaka ko kuma ya yi aiki da ƙasar ta Nijar sai ya kasance mai bin ƙa'idodin mutunta tahiyar tarihin ƙasarmu tun lokacin al'amarin juyin mulkin majalisar sojoji domin ceton ƙasa ta yi, in ji jaridar ta La Nation. Tun bayan juyin mulki ranar 26 dai ga watan Yuli shekarar 2023, ƙasar ta Nijar ta kulla yarjejeniya da wasu ƙasashe da suka kafa ƙungiyar nan ta ƙasashen Sahel wadda ake cema AES, da ya haɗa da ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. A cikin wannan tsarin ne dai ta samu damar tuntuɓar ƙungiyar nan ta ƙasashen Turawa wadda ake cema BRICS, kamar China da kuma ƙasar Rasha, saboda taimaka mata don magance matsalar tsaro da ya janyo barazana ga 'yan ta'adda tun bayan ficewar dakarun Faransa da ke cikin ƙasar ta Niger, in ji jaridar ta La Nation. Sai kuma a nata ɓangare jaridar Le Monde D'Aujourd'hui ta rubuta a shafinta mai lamba 571 na ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024, inda ta taɓo batun tarin zinariya da aka kama a filin saukar jirage na Diori Hamani. Jaridar ta ce a kwanan baya-bayan nan an samu canza tarin 'yan sanda da kuma ma'aikatan kwastam da suke aiki a filin saukar jirage na sama na Diori Hamani. Tarin zinariya da aka samu a can filin saukar jiragen sama na Diori Hamani da har yanzu an kasa gano sawun waɗanda suka yi wannan aika-aika, in ji jaridar ta Le Monde D'Aujourd'hui. Jaridar ta ce shekaru da dama kenan da ake haƙo wannan zinariyar, hukumomi suna awon gaba da ita. Ƙarfen dai mai launin masara ana haƙo shi ne a ƙarƙashin ƙasa ta hanyar mahangar binciken kimiyya, amma kuma har yanzu ƙasar bata taɓa amfani da shi ba, in ji jaridar ta Le Monde D'Aujourd'hui. A mulkin jamhuriya ta biyar ta kafa wani kwamiti na 'yan majalisar dokoki domin bincike da kuma saka ido akan haƙo zinariyar, sai dai kawo yanzu dai ba wani sakamako a kai, in ji jaridar ta Le Monde D'Aujourd'hui. Jaridar ta ce ko a mulkin jamhuriya ta bakwai ɗimbin zinariya ne aka haƙo a mahaƙar zinariya na Koma Bango, inda ake ɗauko su a cikin jirgi mai sauka a gulu, inda ake kawo su a nan babban filin saukar jiragen sama na Diori Hamani, daga bisani kuma a wuce da su zuwa ƙasashen Turawa, in ji jaridar ta Le Monde D'Aujourd'hui. Sai kuma a nata ɓangaren jaridar Le Canard en Furie ta rubuta a shafinta mai lamba 362 na ranar 15 ga watan Janairun shekarar 2023, inda ta taɓa batun wasu bayanai da yake yawo a kafafen sada zumunta na zamani wanda ke nasaba da hukumar nan da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, watan Kwaldef. Jaridar ta ce darakta janar na kamfanin da ke kula da harkar gine-gine, watan Sonisi, ya bayyana lambobin wayar wasu mutane a cikin wata badakala. Shi dai wannan kamfanin da ya kasance a ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar siyasa ta Zaman Lafiya. Jaridar ta ce sunan tsohon minista Karimun Dan Malam da kuma Musa Hassan Baraze sun kasance ne cikin jerin sunayen mutum 24, saboda a lokacin mulkin Renaissance kamfanin ya kasance ne a hannun jam'iyyar siyasa ta ANDP Zaman Lafiya, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Sai dai abin tambaya a nan, ta ya aka yi aka samu sunan tsohon ministan shari'a na lokacin Baba Tanja, watan Muhammadu Garba Lampo, da bayyana a cikin jerin sunayen, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. A zahiri dai shi Muhammadu Garba Lampo ba da wata alaka da harkar gine-gine ko kuma tsare-tsare, sai dai kuma in ya ribantu da wasu abubuwa, in ji jaridar ta Le Canard en Furie. Masu kallon mu da kuma sauraron mu, duka duka abin da ya sauka kenan a cikin sharhin jaridun namu na wannan mako. A madadin dukkanin abokan aiki muke ce kuma salam, a huta lahiya.